Don haka idan za ka iya, ya kamata kuma a ce ka iya ɗin, ka nemi wasu hanyoyi na gefe wanda za ka faɗaɗa hanyoyin samun kuɗinka. Wannan zai iya zama ta abin da ake ce ma side hustle, buga-buga, kai ma ka zama ɗan buga-buga. Idan ka je ofis ka dawo, samu wani abu ka yi. Idan ka je kasuwa ne, ga abin da kake yi asali, ka ga wani abu kuma yana tafiya a kasuwa, samu wannan ka ƙara. Idan kana da wata ƙwarewa, ko aiki kake ko kasuwanci kake, za ka iya samun waɗanda suke buƙatan wannan ƙwarewan taka domin su yi maganin matsalolinsu. Ka zama freelancer kenan, ka zama kana aiki na wucin gadi domin ka ƙara samun kuɗin shiga ya ƙara shigo ka. Wannan zai baka dama da za ka iya ka yi ƙoƙari ka cika wannan gurbin da matsala ta hauhawar farashi ya haifar maka a tattalin arzikin gidanka.